Da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Baba Malam ya kalli su Shamsu kafin ya ce, ku raka su sai kun tabbatar da sun shiga gida kana ku dawo. Hakan nan ba su so ba haka suka tasa su Amina suka raka su gida. Ya Shamsu kamar har da tsarabar rankwashi. Baba Malam bai tsaya ba sauraron ban haƙurin su ya Jafar ba, ya koma falon sa ransa a ɓace. A baya ya sauke numfashi yana faɗin, ku tafi gidajenku. Yau Baba Malam ransa ya ɓaci an taɓa Amina. Ba wanda ya musu suka juya wajen motocinsu. Ya ɗan Malam dai na tsaye a ransa yana ayyana wasu abubuwa kafin ya taɓa baki kawai. Nan ne muka tsaya, in za mu ɗora. Lallaɓawa suka yi suka shiga ɗakin da suka kwana, suna jin hayaniyar su ya Jalila a can tsakar gida da kuma hayaniyar mutane. Har a lokacin suna tsakar gida suna kammala aikinsu. Suna shiga ɗakin Zafira ta yaye hijabin jikinta ta zauna da baskan kafet ɗin da ke ɗakin. Ta dago tana kallon Amina da ke tsaye kyam. Takaicinta ɗaya yadda ya Uzairi ya karɓi namanta bai bata ba. Shi ya fi ƙona mata zuciya ba dukan ya Nasir ba. Zafira ta ce, Amina ke kam baki jin duka ne? Amina ta wani kalle ta a kaikaice kafin ta ce, me kika gani? Zafira ta ce, gani kina tsaye sai dukan ki ake yi, ko ki yi tunanin guduwa ma balantana ki bada haƙuri. Hamida da gajiya ya sa ta har ta kashingiɗe ta ce, tab, Amina ce za ta bada haƙuri? Ai mutum ɗaya Amina na taɓa gani ta ba mu haƙuri. Hanne na gefenta ta karɓe da faɗin, yaya ce kaɗai Amina ke ba mu haƙuri, bayan ita ko Abba tsayen nan take mai zuciyarta kamar ta fafuran farko. Zafira ta jinjina kai kafin ta ce, tabɗijan, haka kurum na zauna a yi ta jibgata kamar wata jaka. Amina ta ɗaga idonta sama kafin ta ce, duka ai baya kisa, da yana kisa da tuni ba sauran Amina Zafira. Sannan maganar da ba da haƙuri bai taso ba, me na yi? Amina ba ta ba da haƙuri matuƙar ta san ita ke da gaskiya. Zafira ta ce, ko dai aljanu gare ki su suke saka ki wannan taurin kan Amina? Amina ta mata kallon tara saura kwata kafin ta ce, sai dai in naki ne suka dawo kaina yanzu. Da sauri Zafira ta ce, ni ba ni da aljanu. Amina ta tare numfashinta tana faɗin, ni ma haka. Da kaka ta samu can lungu bayan ta nannaɗe hijabin jikinta ta yi matashi. Ɗakin ba katifa, kafet ne kawai. Sai tarkacen kayansu da suka kwaso zuwa nan. Baya ta juya musu, a ranta Allah isa kawai take an taya ma ya Nasir da ya Uzairu. Kafin ta muskuta tana faɗin, ai shi ma ba zubar da naman zai yi ba, ci zai yi. Wallahi in na yafe Allah ya tsine. Sun je ta ba wanda ya tanka mata. Suna hirarsu sama-sama tsakaninsu. Amina ko ƙala bata ƙara cewa ba tun tana jin su sama-sama har sanda Hanne ta ce, na ga fa ya ɗan malam ɗazu da siya Nasir suka tarke mu. Hamida ce, ni ma na gansa amma bai yi magana ba. Hanne ta ce, bai da hayaniya ne, duk a cikin 'yan gidanmu ya fi burge ni. Hamida ta ce, gaskiya. Amina na jin su bata ce komai ba, domin kwarjinin sama ya yi sai ya sa ka kasa mai gaddama, dole a ce bai da hayaniya. Har bacci ya kwashe ta ba ita ta farka ba sai da ta ji an fara kiran sallah cikin wata zaƙin murya da cikin sanyi da haiba. Muryar ya ɗan malam ne, tun da ya dawo dukkan sunan salawati shi ke badawa. Ko da ta tashi ta iske Hamida da Hanne na sallah, har da wasu ma 'yan Gusau a ɗakin suna bin jam'i. Tashi ta fita suka ci karo da Zafira ta ɗauro alwala daga cikin gida. Kallon ta Amina ta yi kafin ta ce, me yasa ba ku tashe ni ba? Zafira ta ce, Hamida ta gaji ta tada ke kin ƙi tashi. Wucewa ta tana faɗin, ban san munafurci. Barcin mutuwa ne da har aka tashe ni ban tashi ba. Zafira dai bata tanka ba ta shiga ɗaki ta tada sallar. Amina raka'a ɗaya ta samu. Allah ya sa ma raka'a farko Suratul Muhammad ya karanta. Ita kanta yana karatun a cikin zuciyarta wani nutsuwa take samu wanda ta rasa dalili. Amma a ranta take faɗin muryarsa na da daɗi in yana karatu. Suna idar da sallah mamanmu ta shigo ɗakin su suka taru wajen gaishe ta. Hamida ta kalla tana faɗin, Hamida ku tsefe kanku, na roƙi Wasila za ta yi muku kitso da ƙunshi kafin lokacin walima. Hannatu ke ma ki tsefe tunda na san ke ma baki kitson ba. Cikin fara'a suka amsa mata. Hanne ke faɗin, mamanmu irin ƙunshin Zafira za a yi min. Ta faɗa tana nuna mata ƙunshin na salatif ne mai gidan siga. Mamanmu ta ce, ba matsala sai ta miki. Jiya da daddare ya kamata a yi muku, na ta cikiyar ku ba ku dawo ba. Kuma gidan baban ko kuna gidan baban malam. Amina ta so na tsefe miki kan na wanke da ke Wasila za ta fara. Ta yarfa miki iri-iri mai kyau. Ba musu Amina ta miƙe tana sosa kanta. Kafin ta ce, babanmu da kin bar ni ban yi niyyar kitson nan ba. Mamanmu ta ce, ya Amina kan ya daɗe fa, ya fi wata 2 tun wanda na yi miki ɗin nan. Ki bari a tsefe a sake wani. Amina ta maƙe kafaɗa kafin ta ce, amma ba zan yi ƙunshi ba, ba na son zama mamanmu. Kallon ta ta tuɓe ɗan kwalin da ke kan Amina tana faɗin, Ba komai, ki yi kitson kawai. Mamata mahaifiyar Zafira da ke ɗakin ta ce, Balaraba, gaskiya ya Sa'id ne da ya ce ke kike ƙara ɓata Amina. Amma wannan ƙatuwar budurwar da yau ko gobe gidan miji kike lallaɓa ta ta gyara kanta, bayan ke zaki mata tsifa ki kuma wanke mata. Anya Balaraba? Mamanmu ta ce Amina fa yarinya ce, nawa take? Ina lokacin ta fara gyara kanta yi? Za ta gyara mamata. Mamata ta taɓa baki kafin ta ce, ai shikenan, a dai taimaka a yi ƙunshi ta rufe wannan farar ƙafar kamar ta ƙato. Amina ta tura baki, hararan mamata kawai take ta gefen ido. Tana ganinta ta ce, harara take ko? Na tashi na jibge ki wallahi. Amina ta kau da kanta tana ƙunƙuni. Mamanmu ta ja hannunta suka fice tana faɗin, don Allah ku ƙyale min ɗiyata hakan nan, kada kambun baka ya kama min ita. Da kallon suka bi tare ta fice da Amina, wata ta juyo tana musu gwalo. Zafira ta ce, wai Amina sai an mata tsifa an wanke mata kai? Hamida ta ce ko kayanta ba ta wankewa sai uniform, duka mamanmu ke mata ko ta saka ne. In ba ita ta yi mata tsifa ba ta mata kitso ba, sai dai kan ya shekara ba ta damu ba. Mama ta ce kuma wannan ba so ba ne, wata rana ake ji ranar da za ta gidan kanta sai ta gane ba ta da wayo. Irin su Amina ƙazaman mata za a yi, in haɗu da kishiya kuma ta ranta mata zaman bora. Hanne ta yi dariya kafin ta ce, wa ya ga Amina ta yi aure? Ina so na ga mijinta yadda za su zauna, balantana har da kishiya. Tabɗi jam. Hamida ce za su ga tijara ne da jidali ganin idonsu. Mama ta ce ubanta za ta ci, daman na faɗa ma yaya Sa'idu ya mata aure, tsaf za ta saitu don ubanta. Ai can ba Balarabar da za ta kare mata. Dariya suka saka, Zafira na faɗin, ni ma ina son ganin zaman auren Amina, akwai comedy. Dariya suka ƙara sawa har da tafawa. Can ma a tsakar gida haka mutane suka taso mama ganin ta tasa Amina tana tsefe mata kai. Faɗi suke fa Laraba kin sangarta Amina, tsifan ma sai an mata. Ita dai faɗi take, eh mana, nawa Amina take, sai fa wannan shekarar ne za su shiga sha shi da ita da Hamida. Yaya na jin su ko tanka su bata yi ba. Suna can suna hidimar yin waina da za a raba wajen walima. Siya Jawahir kuma suna ɗaki suna tsara memo da turaren wutan tsinke da Zulaihat za ta raba wajen walima. Ya Jalila dai sai ta fito ta yi magana bayan ta kalli Amina ta ce, Amina, wallahi ba ƙaramar ƙazama za a yi ba watar. Kanta har tsarin kitso ya ɓace, in ta je gidan aure na ga uban da zai rinƙa zama yana tsifa. Ya Zulfa ta ce ƙila mijin zai rinƙa zama yana tsefe mata. Wata daga cikin ƙannen Abba daga Gusai ta ce sai dai ta ci ubanta, ai nan ba gida ba ne ba. Na jaki za ta ci, barin ma mazan wannan zamanin. Dariya suka saka, Amina ta tura baki tana faɗin, kina jin su ko mamanmu, wai fa har fata suke ne auren mijina ya dake ni. Mamanmu ta ce ƙyale su Zulfa, Jalila, zan saɓa muku, ba ruwanku da ɗiyata. Ba su ƙara magana ba ganin mamanmu ta haɗa rai, ba wanda ya ƙara tankawa har ta gama mata tsifa. Wajen taje kan Amina sai wash wash take. Ya Jadwa da ta fito daga ɗaki tana kallon ta kafin ta ce, ke Amina kin ji haushi wallahi. Mamanmu ta ce Jadwa zan saɓa miki wallahi. Jadwa ta juya tana faɗin na yi shiru mamanmu. Amina a ranta faɗi take, ban ga jan haushi ba wallahi. Da ƙyar ta bari aka gama taje kan, mamanmu ta ɗebo ruwan zafi ta fara wanke mata kan wajen famfo. Amina har da hawayenta wai zafi take ji. Mamanmu na faman lallashinta. Su Jalila na kallon su, tausaya ma Amina suke ko domin gaba wata rana ba mamanmu a kusa da ita. Tana gama wanke mata ya sha iska, ta shafa mata man kitso, ta ƙara sharce mata, ta ja hannunta suka koma ɗakin da Wasila ke masu Hamida kitson. Har ta kusa gama wa Hamida, daman kanta a tsefe yake. Mamanmu ta kalli Wasila tana faɗin, da kin gama ma Hanne sai ki fara ma Amina Wasila. Wasila ta ce dole zan yi ma Amina kitson nan, kada ki ƙwallace ni Balaraba. Mamanmu ta fice tana faɗin tunda ba ta son ƙunshin a ƙyale ta. To daman wa zai matsa mata? Ana gamawa Hanne aka fara yi ma Amina. Wasila ta ce wani iri zan miki? Amina ta ce shuku guda 10. Wasila ta ce ai daman bai wuce haka ba. In aka yi miki mai yawa ina za ki iya tsefewa, baƙar ƙazama. Amina ta juya idanuwanta kafin ta ce ni fa ba ƙazama ba ce. Wasila ta dungure mata kai tana faɗin rashin kunya kaɗai kika iya. Ni gyara kan kafin na fasa yi miki kitson. Amina bata ƙara magana ba. Tana kallon su Hamida na kuskus. Amina ta ɗaga baki tana faɗin in an ci nama ta Allah ya isa wuta balbal. Suka kwashe mata da dariya. Amina ta ƙyafaci tana faɗin munafurci dai dodo ne. Suka ƙara saka mata dariya sai suka ƙara kunna ta. Ta riƙa hararen su. Wasila da ta gaji da motsinta ta ce za ki tsaya ko kuwa na saki kan nan na kama na Hamida. Amina bata ce komai ba, a ranta faɗi take yadda kike baƙa haka har ranki ma haka take mai masifar tsiya. Da ƙyar aka samu aka gama ma Amina kitson. Kafin lokacin Zafira da Hanne sun yi wanka, har Zafira ta je raka Hanne gida ta ɗauko kaya. Hamida aka fara wa ita ma, ita kuma Amina ta je ta yi wanka.
Duk wanda ya mata magana sai ta tura mai baki tana ƙunƙuni ta zage sa. Shi yasa ma su ya Jalila suka yi kamar ba su ganta ba. Mamanmu ce sai yaba kitson take, tana ma faɗin sai ta yi ma Wasila kyauta. Amina ko da ta fito wanka ta iska sababbin kaya, atamfa Hajiya Babba ta ɗinka masu su uku ita da Hanne da Hamida da dogayen hijaban ankon Halima da siya Zulaihat suka yi. Amina ta daga tsalle saboda murna tana faɗin Jarruba yau ɗin nan ba wanda zai fi mu na rantse. Hanne ta ce iri ɗaya da na siya Abida Hajiya ta yi mana fa. Amina ta sha dariya kafin ta ce siya Abida yau kuma za a sa anko da yara. Dariya suka dinga yi sai da suka jira an gama ma Hamida kitso kana suka karya da kunu da ƙosai da waina. Bai saka kayan ba saboda sa ne za su yi ƙunshi. Amina ta zauna ta jira su, aka jera musu salaf aka sanya musu lalle. Hamida tana ta lallaɓa Amina ta yi ƙunshi, ta ce ba za ta yi ba. Da ta gaji ta ɗaga mata murya tana faɗin don Allah ki ƙyale ni Hamida. Haba kin cika kwazazzaba, na ce miki ba zan yi ba ko dole ne? Wasila ta ce so ake a rufa miki asiri, a rufe farar ƙafar nan taki kamar ta maza. Amina ta ɗaga idon da sama tana faɗin ni ƙafata ba ta maza ba ce, kuma ai farar ƙafa ta Allah ce, ba wanda ya ce saka lalle dole ne. Wasila ce duk wanda ya auri mace Amina ya auri ƙazanta da rashin kunya. Amina ta yi mata banza a ranta tana faɗin tunda mijinki ya aure ki ni ma zan auru. Lokaci ɗaya tana kallon Wasila tana dariya domin Wasila baƙa ce dulum sannan ga muni ba laifi. Ba su je ko ina ba saboda ƙunshin su Hamida, sai kaf da la'asar suka wanke ƙunshin suna ta sauri domin tuni wajen walima ya cika tun ɗazu. Su Abida suna can suna ta gyare-gyare. Tuni masu kanofi sun isa da kujeru sun kafa komai, mata ma sun fara tafiya da wasu kayan rabo da kuma abinci domin ƙarfe 6 na yamma za a tashi daga walima. Lokacin da suke shiryawa ne Anta Hidaya ta shigo gidan cikin gayunta sanye da wata farin leshi, ta nannaɗe jikinta da lifaya, ta saka takalmi mai tsini da 'ya'yanta Yunus da Zainab suna kiranta Zita. Yaran ba sa jin Hausa sai Turanci. Amina ta kyawa baki ta ce mun ga Mangofak ma ƙarewar Turanci don uban mutum. Ta zo gaida yaya ne. Amina na mamakin kaf 'ya'yan Baba Malam sun fi ji da yaya kan mamanmu. Komai suka samu sai ki ji yaya. Amina abun na bata haushi, a fili takan ce ai mamanmu ta fi ma yaya son mutane. Suna gama shirya cikin kayansu sun saka hijabinsu, takalmin sallah su suka sanya. Duk yadda suka so su zille ba su samu dama ba sai da siya Jalila suka tasa suka ɗora musu manyan kulolin waina. Almajirai kuma suka ɗauki buhunan take away. Sauran kuma ya Nazim da ya zo da su ya yi ta jigilan ɗaukansu zuwa can harabar makaranta da ta fara cika da mutane. Kaf ɗaliban Islamiyya da hadda tare da malamai da kuma dukkan ɓangarorin gidajen biyu sun halatta. Su Jadwa su suka je suka zo da amare a motar ya Nazim. Sun sha fararen hijabai har ƙasa da abaya baƙaƙe kamar Larabawa. Hatta ƙafarsu baƙin takalmi ne, sun sha ƙunshi ja da baƙi suna ƙyallin gyaran Maiduguri. Daga can gida wajen walima aka zarto da su, ko gida ba su je ba. Kowane ɗaki sun yi nasu ankon banda amare da Baba Malam ya musu komai iri ɗaya. Su Abida da nasu ankon tare da su Amina da ta gansu da shi baki ta riƙe tana faɗan Hajiya bata kyauta min ba. Sai fa na ce kada ta yi ma yaran nan irin namu. Suna ta ƙunshe mata dariya tana hararar su. Hajiya Oma da danginta irin na su Amina suka yi da fararen hijabi. Ɗakin Hajiya Nasara ita ma ita da 'ya'yanta da tawagarta, sai ɗakin Anti Amarya ita da ma da nata ita da 'ya'yanta, danginta les suka yi. Sadatu sai uban yayi take. Amina ta taɓa baki tana faɗin hura hanci da ƙarfi ba dai fima aka yi ba. Sadatu ta san da ita take, ta kalle ta suka harari juna kafin kowacce ta kau da kanta. Duk gidajen ba wanda bai zo ba sai waɗanda aka bari su zauna a gida. Dokar Baba Malam ne har Hajiya Babba ya ba da izinin ta je wajen walima. Ya Nazir ya kawo su duk iyayen nasu. Anti Hidaya kuma da su Anti Shamsiya a motar ya Nasir suka taho. Ya Jafar kuma ya ɗauko su mamanmu. Sauran mutane kuma da ƙafa suka taho tun da ba nisa. Anti Sakina da Anti Sarut kuma ya Uzairu ya kawo su a motar ya ɗan Malam. Shi yana can gida yana hutawa baya son hayaniya. Wajen ya cika da mutane. Walimar ta mata ne za a yi wa'azin aure bayan an ba mu amare kyaututtuka. Su ɗin ma sun yi karatu. Shugaba ya fara jawabi Malam Datti. Ya yi bayanin yadda su ya Zulaihat suka zama zakarori a cikin makaranta. Ya faɗa cewa suna da haddar Alƙur'ani da kuma sauran littattafai a kansu. Makarantar suna alfahari da su matuƙa. Daga nan aka fara gayyato su ɗaya bayan ɗaya suna karatu suna kuka ana kabbara. Bayan an gama ba su kyaututtuka, kowacce a darasin da tafi ƙwarewa, ya Zulaihat ta ci kyauta iya tajwidi da kuma muryan karatu. Sannan ta ci kyauta akan haddace Bukhari da Muslim. Sai ya Sadiya ma haka gaba ɗaya gidanmu kowa mai ƙoƙari, ba mu da lalaci ta ɓangaren karatu. Daga nan sai aka fara rabon waina da su donut.
Abin da aka sanya a take away. Amina suna daga can baya ba wanda ya neme su. Su Yaya Abida ne da 'yan ajin suke ta rabawa har da su Mariya 'yan ajin su Amina da Sa'adatu. Abin rabo na abinci gaba ɗaya aka yi ba bambanci. Amina ta taɓa baki tana faɗin, mu fa na lura a bikin nan kamar ba mu da wani gata. Ji fa rabon take away ɗin ma ba wanda ya neme mu. Hanna ma ta ji zafi ta ce, wai har da su Mariya. Amina ce ji Sa'adatu da mai tafi mu. Ai ba kowa ba ne ya mana baƙin ciki sai ya Abida. Yanzu ba mu da bakin magana in an koma hadda kowa ya ga yadda aka yasar da mu kamar wasu bare. Zafira ta ce mu tashi mu je mu ma a yi da mu mana. Amina ta ce sai kin dawo, ban tashi a wulaƙanta ni. Wallahi ya Abida sai ta tsinke ki a gaban dubban mutanen nan. Kawai mu tsaya mu ga ikon Allah. Suna nan zaune suna kallo. Kowa Amina tana karkata kunne, an tana faɗin kalli ‘'yan uwan Anti Amarya sun fi kowa zaƙewa. Wai su ma can gidansu ba ana bikin ba ne? Sun wani zo sun cika mana gida. Ai sai sun tafi da amarya za su je can su yi bikin su. Amina ta ce gulma dai gani suka yi sun fi kowa ji yadda Sa'adatu take. Hanna ta ce kalli ma yadda take shigewa Anti Sarut gaba ɗaya sun ƙwace ta, ni ko ganin ta ba na yi. Amina ta ƙura ma inda Anti Sakina da Anti Sarut ido ke zaune, dukkaninsu cikin shigar jallabiya baƙa. Sakina ta saka farin hijabi bai kai ƙasa ba, amma Sarut bata saka ba. Baƙin gyalen jallabiya ta naɗa a kanta, baka ganin komai sai walwalin fararen haƙoranta. Sakina na mata magana tana dariya. Wasu dangin Anti Amarya suna kusa da su suna ta hira kamar Sakina na fassara mata abin da suke cewa ne. Amina ta ce wallahi ba dan Allah suke ja ta a jiki ba. Hanna ta ce Baba Malam na ta yaban Anti Amarya da Sakina. Amina ta taɓa baki bata ce komai ba. Suna nan zaune ana rabo. 'Yan ajin su ya Abida na ta fama da jama'a. Kada su miƙe su yamutsa wajen. Mariya ta zo gaban su da buhun take away tana faɗin an baku? Amina ta ɓalla mata hararar kafin ta ce mu ba ma yunwarsa, mun ci sa a gida har mun gaji. Wannan sai kin an gama rabon har sata sai a iya aje gida a ci a kora da ruwan lemu an daɗe ba a haɗu ba. Gida babu maƙota sai ɗaiɗai. Mariya ta kalle su tana mamaki. Hamida ta ce ba Mariya ba a ba mu ba. Ta yi dariya ta ɗauko musu leda uku mai ruwa da lemo ta miƙo. Ta miƙo kenan Amina ta ɓarar da shi ya zube a ƙasa. Mariya ta ɗago tana kallon ta. Lokaci ɗaya tana faɗin me haka Amina? Amina ta ce ban sani ba. Mun ce ba mu buƙata ko ke kuma Hamida wallahi ki fita daga idona. Kina sa waɗanda ba su kai ba suna raina mu. Mariya kwashe ki haɗa da wanda kika sata. Mariya ta duka tana kwashewa cikin yar dariya ta ce ko ba ku yaka ba kowa ai ya san ku ba wata tsiya ba ce. Haushi dai kuke ji an bani rabo ku ba a kira ku ba. Amina ranta ya ɓaci tana ƙoƙarin miƙewa. Hanna ta riƙe ta tana faɗin ƙyale ta ana jin kunya faɗa kin san za a ce baki da gaskiya. Amina ta koma ta zauna tana faɗin bari mu koma hadda wallahi sai na watsa ma Mariya mari in banda ban daki bakinta ba ranar Asabar Allah ya tsine ni. Cikinsu ba wanda ya ƙara magana suna nan zaune ba wanda ya bi ta kansu. Zafira ta ce Amina kin hana mu karɓa gashi neman ƙarewa ba mu samu ba. Amina ta yi shiru kafin ta ce ku tashi mu je. Ko da bala'i sai mun ɗiba. Binta suka yi har zuwa aji biyu inda a nan aka sauke duka kayan rabon. Su Yaya Buda ne ke ciki suka laɓe a waje suka fito ba su gansu ba. Suna ganin haka suka shiga ciki. Ya Umaima ce a ciki sai wasu daga cikin 'yan ajinsu. Sai Yaya Zinatu suna magana da wata. Umaima ce ta gansu ba ta yi musu magana ba tana zaune tana duba wani littafi azkar a hannunta. Ganin haka ya sa Amina ta kalle su a hankali ta ce duk duka ɗauka zura da gudu. Sun san yaran yasa suka bi ta tana dukawa sama suka duka suka dumbuza ledojin suka zura a guje. Sai a lokacin su ya Zinatu suka juya suna kiransu. Zinatu ta riƙe baki tana faɗin ya Umaima Samina ne ko? Kai ta gyaɗa ba ta yi magana ba, ba ta son hayaniya saboda ciwonta. Badiya ya rajin siya biya ta ce Aminar gidanku kawai na sai ta nuna Hami. Sai ga Afiya ta shigo tana faɗin in na riƙe su Amina sai na yi musu dukan tsiya. Ya Zina ce ki haɗa su da ya Nazim ne ya ci ubansu. Ta kyafuci tana faɗin ku bar ba da hakan nan bari a gama walima sai mu fara shirya na malamanmu. Ki haɗa musu da abun rabon duka Zinatu. Suka amsa mata kafin ta fice can ta hango su Amina. A ƙarshe suna cin abinsu hankali kwance suna dariya. Kai kawai ta girgiza domin ta san in ta yi magana za su raba hali ne gaban mutane. Mariya ce ta zo ta gabansu tana faɗin kun ci kun bar sa ne na har da sata ana ce hannu baka hannu ƙarya. Amina ta ɓalla mata harara tana faɗin Mariya in baki bar nan ba na rantse na miƙe ba za ki ji daɗi ba. Mariya ta saka musu dariya tana faɗin ku dai ci kawai har da gwalo Amina ta in ban da ke bakin yarinya a can ba ba suna na Amina ba. Zafira na tura donut bakin da tace daga gani irin 'yan shishigin nan ne. Amina ta ce kamar kin sani tusa kai ba kwarjini kamar mayya. Har malaman da za ta yi wa'azin ta zo suna can baya suna ciye-ciye. Ɗaya daga cikin matar wani abokin Baba Malam ne, Sheikh Ahmad Hadeja, ta iya wa'azi sosai. Ƙawar Hajiya babba ce tana halartar dukkan wani mahadara na mata, sannan program tana yi a gidan rediyo da TV akan mata. Ta kuma yi wa'azin aure irin wannan in aka gayyace ta.
Mota ce ta lalace musu a hanya a nan garin Gumel ɗin suke zaune. Nan ta fara lakca kan haƙƙoƙin mata akan miji, kafin ta gangaro kan haƙƙoƙin miji akan matarsa. Sannan ta ba da shawarwari sosai da kuma magungunan ƙarin ni'ima ɓangaren Islama domin taimakon mata. Hamida ta taɓa Amina tana faɗin, ku tsaya ku saurara, wallahi maganganunta akwai amfani a ciki. Amina ta saki tsaki kafin ta ci, dalla mu ƙyale mu, ta ina za ta amfane mu? Ko kina cikin amaren ne Hamida? Hamida ce a'a, abin ba baƙar magana, ko dan gaba nake nufi. Zabira ta ce gaskiya ne Hamida, mu ma nan da shekara 2 mu ma amaren ne. Amina ta yi tsaki kafin ta ce sai ku jira lokacin, me kuke ci na baka na zuba? Ba wanda ya tanka ta, ita kanta Hanne ta mai da hankalinta kan malama. Ganin haka yasa Amina ta mai da hankalinta ita ma sai taɓa baki take domin ita ba wani fahimta take yi ba. Shida saura mintuna aka gama wa'azi. Bayan an gama sai Abuda suka fara rabon su jakunkuna da ƙaramin frame na Ayatul Kursi da siya Aisha za ta raba daga ɓangaren su. Siya Zinatu ita da ƙawayenta suna ta raban su turaren tsinke da memo na ya Zulaihat. Sadatu kuma suna ta raban turaren wuta na rushi da su sabulun salo har da fallen atamfa a cikin wata ƙatuwar leda da mafitai na zamani. Ɓangaren Hajiya Nasar ma suna ta raba ƙananun kofuna da kuma mug na shan tea, abin sai wanda ya gani. Kowanne sai da su Amina suka ɗauka ba a sani har da na Sa'adatu. Amina ta ce da kuɗin Baba Malam aka yi sai mun ɗauka. Hamida na dariya ta ce Amina kina da ƙarfin hali. Amina ta ɓalla mata harara suka yi dariya. Kafin ma a tashi suka gudu gida saboda kada a sa su wani aiki, kamar kuwa sun sani. Ana ta cigiyar su su taimaka a kimtsa wajen, aka neme su aka rasa. Sai siya Abida suka bige da aiki can aka bar su a makaranta bayan an gama sallaman malaman maza. Hajiya kuma ta sallami Malama Hafsa da ta zo ta yi wa'azin mata. Duk a ƙasa suka koma gida, siya Nazim suna masallaci wajen karatun Baba Malam. Sai bayan magariba siya Abida suka dawo, amaran kaf suna shashin Hajiya Babba. Nan za su kwana sai gobe bayan ɗaurin aure za a kai kowacce shashin mahaifiyarta na ƙarshe. Shine falon Baba Malam inda shi da Abba da kuma siyaye ɗan Malam manya inda za a yi musu nasiha tare da mazajen nasu, sannan kowacce a damƙa ta hannun mijinta. Samina ko abincin dare ba su ci ba, suna ta cin kayan fulawa. Hamida ta ce kada ya danne mana zuciya mu kasa tashi. Amina ce dalla zuwa gobe da safe ya saɓe. Sai da suka cinye kusan duka sauran suka ba ma yara har suka koma suka kwanta suna hira. Daga nan sai barci. To masu sauraron, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.